Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 57, wato kashi na ƙarshe. Ban aikata ba, amma na ɗauki hakan a matsayin ƙaddarata. Babban abin da ya fi damuna shi ne rasa damar auren Abida da na yi, shi ne ya fi damuna. Na ji daɗi da kika zo, dama na san za ki zo. Ki taimaka min, kina da dama na fita na daga gurin nan. Wallahi ki yarda da ni, ban san komai akan abin da ake cewa ba. Sharri ne wannan abokin nawa ya min, abun da nake yi na daɗe da tuba. Kin sani na daina komai Abida. Ya ƙarasa yana haɗe hannayensa bibbiyu. Baba Manu ma ya ɗora da dan Allah Abida, ko dan son da yake miki da irin abubuwan da ya miki na alkhairi. Wallahi shari aka masa, ba halinsa ba ne. Abbati ya sunkuyar da kai yana jin tausayinsa sosai, kuma yana tsoron halin Abida domin ba lallai ta taimaka masa ba. Ta ce, Bilal, babu abun da zan iya yi domin ban yarda cewar baka da hannu ba. Idan kuma kana da gaskiya, to ita gaskiyar taka ta fitar da kai. A gabana kake tura shi ya ɗauko maka yarinya, amma yanzu saboda dubunka ta cika kana cewa ƙarya ne? To magana ta ƙarshe, yanzu ni matar aure ce, an ɗaura min aure da Abbati, don haka komai ya ƙare. Don Allah ka goge nombata da ma ni gaba ɗaya a rayuwarka. Ko ka aikata ko baka aikata ba, wannan duk ba damuwata ba ne, dama abin da ya kawo ni kenan. Da sauri ya ɗago yana kallon Abbati da ya kasa magana, ya bi ta da kallo ganin ta yi hanyar fita. Da ƙarfi ya kira sunanta, amma ba ta tsaya ba. Ya sake faɗi, no Abida, don Allah ki ce wasa kike min. Ya dawo da kallonsa ga Abbati, shi ma ya tashi ya fita, ya shiga kiran sunansa shi ma. Bayan kwana 3 aka kai su kotu. Alƙali ya umarci da idan akwai waɗanda suke saka su wannan aikin su faɗa ko su waye za a kamo su, amma suka ce su uku ne. Aka ce idan sun sato abun waye suke saidawa, suka ce su dai Bilal ne yake saya, ba su kuma san ko shi waye yake saidawa ba. Ko da aka tambaye shi sai ya kasa magana domin ya gama saddakar da rayuwarsa, tun da ma har ya rasa Abida to mai ya rage masa. Alƙali ya sake tambayarsa, da ƙyar ya ce shi bai san komai ba. Take aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya gaba ɗayansu, kamar yadda hukuncin ya zo a tsarin dokokin ƙasar. Alu da Hafsa kuwa fashewa suka yi da kuka, shi kuma sai kallon kowa yake yi, ya ko kasa motsawa. Nan da sati ɗaya za a rataye su. Duk mai wasiya ko wani abu zai iya yi a cikin satin ba tare da sun fita daga magarƙama ba. Ranar Juma'a, Abbati da Abida da babban yaya suka koma Dubai kamar yadda likitan ya faɗa. Ko da suka isa, sun tarar da likitan na jiransu, babu ɓata lokaci suka shiga aiki. Bayan an gama ya ɗora shi akan magunguna har na tsawon wata ɗaya, ya ce idan wata ɗaya ta yi ya dawo. Kwanansu 3 a garin suka dawo. Ko da suka dawo, Abbati ya sake mata maganar Bilal akan ta yi wa Alhaji Sadau magana a taimaka masa a fito da shi, domin shi dai yana tausayinsa. Sai da suka shigo falon Hajiya, ta juyo ta kalle shi kamar da ɗan ɓacin rai. Ta ce, wai da gaske kake tausayinsa kake ji ne? Kar ki manta fa ba shi da kowa a rayuwarsa idan kika cire Baba Manu, saboda ke rabu da iyayensa, duk da ba su ne suka haife shi ba. Duk wani jin daɗi da wadata ya bari, sannan ya sauya rayuwa, duk saboda kin nuna baki son wannan rayuwar tasa, kuma shi ne ya baki goyon baya har kuka tona wa mutumin da ke matsayin mahaifi a gurinsa asiri. Bayan haka kuma yanzu kin yi aure, ko da ya fito babu yadda zai yi, dole ya haƙura da ke, saboda akwai tazarar aure a tsakaninku. Don Allah Abida, yau ɗaya dai ki buɗe zuciyarki, tausayin wani ya shiga. Ko da a ce Bilal ya aikata wannan abun, ya cancanci alfarma a gare ki, tunda kina da ita. Please Abida, don girman Allah. Ya faɗa har yana sunkuyawa, domin yau dai ta daure ta yi abun tausayi. Ta ce yanzu a ce ni ce suka yi wa wannan abun, yaya za ka ji a ranka? To haka ‘yan uwansu ma suke ji. Don kawai yana da alfarma sai a je a kuɓutar da shi? Idan har ana haka, to duniya ba za ta taɓa gyaruwa ba. Idan har yana da gaskiya to za ta fitar da shi, ba tare da taimakon kowa ba. Yau ko kai ne aka kama da irin wannan laifin Abbati, na rantse maka da girman Ubangiji, ko ni ce nake da muƙamin gwamna babu abun da zan yi a kai. Wannan Shi ne irin tazarar da ke tsakanin talakawa da masu kuɗi. Su masu kuɗi ko sun aikata laifi, sai a yi amfani da wannan alfarmar a kuɓutar da su. Su kuwa talakawa ko ba su aikata ba, sai hukunci ya hau kansu saboda ba su da gata. To wannan tazarar ce ya kamata mu kawo ƙarshenta. Duk mai gaskiya ita ce makaminsa, haka mai ƙarya ya girbi abin da ya shuka. Da ni da kai duk ba mu da tabbacin cewar yana aikatawa ko akasin haka. Domin tare muka gansu da abokin nasa, kuma yaronsa ne, shi yake wa aiki. Don haka ka daina faɗa min na tausaya masa. Mutane irinsu ba abun a tausaya musu ba ne. Tana rufe baki ta ji tafi daga bayanta. Gaba ɗaya suka juyo a tare suna kallon mai girma gwamna da kansa tare da matarsa tsaye suna sauraron su. Sai Hajiya ita ma da ta tsaya daidai lokacin da take ƙoƙarin fitowa. Ya ƙaraso cikin falon yana faɗin, tabbas wannan tunanin naki shine tunanin duk wani mai goyon bayan gaskiya, kuma wannan ita ce soyayya ta gaskiya da zaki wa mutum. Abida, Allah ya miki albarka. Hajiya ta shiga falon tana amsawa da amin. Ya ɗora da samun mutane masu irin zuciyar Abida da tunani irin nata zai kawo wanzuwar zaman lafiya da adalci da kwanciyar hankali a kowace ƙasa. Domin kuwa wannan shine abin da ƙasashe da dama a duniya suka rasa, wato adalci. Abida ta ce, ba a taɓa yin gyara da baki, dole sai an aikata. A yanzu Allah ya baka dama wacce kana da ikon gyarawa, ka yi adalci tsakanin talakawa da masu kuɗi, ka haɗe kowace tazara da ake gindayawa a tsakani, mai gaskiya a basa, mara gaskiya a hukunta shi. Matar Alhaji Sadau ta ce, na yi alkawarin tabbatar da wannan niyyar taki a matsayina na First Lady garin Yalwa. Shi kansa Abbati jikinsa ya yi sanyi, duk da ya san Abida akwai magana a bakinta. Ga ta ƙarama, amma ta san mai take yi. Yana wahala kafin ta faɗi abu bata tsaya ta tauna shi ba. Sam tun suna yara babu shirme a maganarta, sai dai yarinta. Tabbas ya yarda tana da wata baiwa ta iya magana da mu'amalantar al'umma, duk da ba ta son mutane. Ya san ta tashi da rashin tausayi, amma shi shaida ne ba ta yarda da zalunci, kuma ba ta goyon bayan mai yinsa. Kuma kamar yadda ta faɗa ne, ko da shi ne ba za ta goyi bayansa ba, tabbas ya yarda. Bayan sati ɗaya kuwa aka je domin rataye su kamar yadda hukuncin ya zartar. Al'umma sun taru, aka ɗaure musu fuskokinsu da baƙin ƙyallen da ke saƙale a sama. Da Bilal aka fara, malamin ya laƙa masa kalmar shahada ya maimaita. Mai jan igiyar ya ja, sai kuwa gashi ya fara lilo a sama, yana wutsil-wutsil, mai zare rai yana cike umarni. Da ƙarfi Hafsa ta ce, babu shi, wallahi sharri muka yi masa, mu biyu ne, shi bai san komai ba. Da sauri kuwa aka yi ƙasa da igiyar, aka buɗe masa fuska, sai tari yake yi yana riƙe wuyansa. Malamin ya ce, ki faɗi tsakaninki da Allah, har da shi ko babu shi. Cikin kuka ta tsara abin da ya faru. Wanda aka tambayi Alu shi ma da jikinsa ya mutu, ya tabbatar da cewar babu Bilal, su ma ba su taɓa yi ba. Wannan ne karon farko da suka yi, don Allah a yi musu afuwa. Take aka yi asibiti da shi, su kuwa hukunci ya sake dawowa sabo na ƙazafin da suka yi masa. Aka ci su tarar kuɗaɗe, wanda aka ce ko da mahallinsu ne a siyar a biya, idan kuma ba su da shi, ‘yan uwansu ne za su biya. Idan ba su da ‘yan uwa kuma, gwamnatin garin ce za ta biya. Haka kuwa aka rataye Alu da Hafsa bayan an laƙana musu kalmar shahada. Bilal sai da ya kwana 7 bai dawo daidai ba. A cikin na tara ya fara iya magana, sai dai ya sake dawowa shiru-shiru. Ko da Jamal ya zo kawai hawaye yake yi ya kasa magana. Duk wannan kwanakin Farida ce ke ta kula da shi a asibiti. Kullum daga gidan ake kawo masa abinci. Haka Baba Manu shi ma yake ta sintiri yana ta godiya da ƙoƙarin da suke musu. Kwana 12 aka sallamo su. Har lokacin wuyansa a ɗaure yake, baya iya waiwaye. Nan ma gidansa da ke cikin garin Yalwa aka kai shi. Haka Farida ta ce za ta ci gaba da zama da shi har ya warke. A nan take kwana. Ɓangaren Abbati kuwa, bayan wata ɗaya shi kansa ya ji sauyi a jikinsa. Hakan ya sa suka koma Dubai ɗin shi da babban yaya. Likitan ya yi masa tambayoyin yadda yake jin wasu abubuwan. Daga tambayoyin ya gane ya samu lafiya. Ya yi musu congratulations. Sannan ya ce ya ci gaba da shan magungunan da ya faɗa masa. Haka zalika idan ya samu lokaci ya dinga zuwa ana sake duba lafiyarsa. A wannan shekarar ne kuma suka kammala karatunsu.
Suka zaɓi ƙasar Dubai ɗin domin ci gaba da karatun a can, kamar yadda mai girma gwamna ya ba su zaɓi. A ranar da suka tare, a ranar Anti Hinde ta haifi ɗan jinjirinta mai kama da ubansa, wanda hakan ya sa ba ta samu damar zuwa ba. Washe gari kuwa suka fita tare, suka yi wa yaro siyayya mai yawa. Sun daɗe a gidan, daidai za su tafi sai ga mota guda daga gidan marayu na matan da ta taimakawa, duk sun zo yin barka. Ciki kuwa har da Saddiƙa tare da ‘yarta. Dama tana son ta san gidan Anti Hinde. Ta yi murna sosai, domin har da hawayenta. A ranar suka koma, suka ce sai ranar suna. Ai kuwa ranar suna ta ga jama'a, domin har da yara da 'yan matan da aka aurar duk sun zo, ga kuma nata dangin. Sannan ɓangaren su Hajiya Zinaru ma sosai suka zo, har ita kanta, wanda har yanzu tana zaune a gida. Domin Sadau dai ya tabbatar mata da cewar ya gama zama da ita. Wannan matar da ya aura ta ishe shi don bata rage shi da komai ba, sai yanzu ma ya san ya yi aure. Haka dole ta haƙura. Tana kallon matsayin da take buri, wata ce a kai. Duk yadda ta so da ta yi mulki, Allah ya ce ba za ta yi ba. Wanda take ganin shi ne ya sa ba ta yi mulkin ba, shi ne yake kan mulkin. Gashi yarinyar da ta wulaƙanta ta nuna cewar in dai tana raye ba za ta auri ɗanta ba. Gashi yanzu bayan auren har da riban aure. Ita kuma ga ta a gida babu mulkin babu auren. Wacce take zugo ta ɗin ma Anti Momi yanzu ta gudu, ba ta tare da ita, tana gidan mijinta. Ko son zuwar mata gida ma ba ta yi. Alhamdulillah, jikin Bilal ya yi sauƙi, ya taka har gida gurin Hajiya Hadiza ya yi mata godiya, domin ko da ya dawo gida ba ta daina sintirin zuwa ba. Ya je har gidan Hajiya ita ma ya yi mata godiya da irin abin da ta nuna masa na soyayya har ta so haɗa shi aure da ‘yarta. Ya yi musu fatan zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Sosai Hajiya ta fashe da kuka, domin da zuciya ɗaya take son Bilal. Haka kawai halinsa yake burge ta, gashi a natse, kuma wannan sharrin da aka yi masa ma ya sa ta ƙara jinsa a ranta. Tana jin da tana da wata ‘yar ko jika, tabbas da za ta bashi. Ya fito daga gidan Hajiya kenan ya ga ana kiransa, ko da ya duba ya ga Baba Manu ne. Dama gidan yake son zuwa, sai ya ɗaga kawai ya ce gashi nan zai taho Yarma ɗin. Sai da ya koma gida ya samu Farida ta gama girki, ya ce mata Yarma zai je, ta ce za ta raka shi. Suna tafiya suna ɗan hira, yana faɗa mata cewar daga yanzu ba zai ƙara yarda da kowa ba a duniya. Tsakaninsa da mutane magana da gaisawa. Ya gwammace ya yi rayuwa shi ɗaya har abada. Babban abin da yake ƙara sa ya ji ya tsani kowa shine rasa Abida da ya yi. Da ya sa a ransa zai jure ya manta da ita, amma ya kasa. A ƙofar gidan ya faka motar, saboda a ranar za su koma. Duk inda ya wuce a gidan yara na gaida shi yana amsawa. Farida dai tana ta bin ko'ina da kallo ganin yara da yawa. Tana tunanin duk a haka suke rayuwa babu iyaye ko? Yana shiga sashin ya ji gabansa ya faɗi, ya shiga da sallama, sai ya ci karo da wata farar mata sak fuskarsa, ya kafe ta da ido, yayin da ita ma ta miƙe tsaye tana nuna shi da hannu. Da ƙarfi ta rungume shi, tana kuka tana ambaton sorry, sorry. Nan ta ba su labarin lokacin da suka ajiye shi suka gudu, ita da mahayinta ba su sake jituwa ba, domin shi so yake ya sa ta a harkar banza, ita kuma ta ƙi. Daga haka ta gudu, ta haɗu da wani musulmi ya aure ta bayan ta musulunta. Bayan auren ne suka dawo gurin baban nata, amma ya ce dole sai ta rabu da shi kafin ya zauna da ita. Shi ne ita kuma ta ce za ta bi mijin nata. Shekara 10 da aurenta, baban nata ya rasu, gashi bata taɓa samun haihuwa ba. Tun lokacin take son dawowa gurin ɗanta, amma mijin nata ya hana ta. Yanzu ma haka mijin ne ya sake ta, saboda ta nuna cewar ita dai tana son ta je ta ga ɗanta. Bilal bai ce komai ba, sai kuka kawai da ya ƙi tsaya masa. Sai dai ya ji daɗi da ta ce ta musulunta, ko ba komai mun ƙaru. Haka ya tafi da ita gidansa, ya nuna mata ɗakin da za ta zauna. Cikin ikon Allah da yake tana son yaron nata kuma bata da kowa sai shi, ya sa cikin ƙanƙanin lokaci ta ja shi a jikinta. Ya ba ta labarin rayuwar da ya yi har zuwa hukuncin kisa da aka yi masa. Ta dinga rusar kuka tana tsinewa Alu. Shi da kansa ya tsaya ya yi nazarin auren Farida domin ya san ta san shi. Tare suka tashi, duk da cewa babu soyayyar ta ko kaɗan a ransa, amma akwai tausayi da kuma ƙauna irin ta 'yan uwa. A ranar da aka ɗaura musu aure, a ranar aka ɗaura auren Baba Manu da mahaifiyar tasa, kamar yadda ya buƙaci hakan daga gurinsu, kuma kowa ya yarda.
Sati ɗaya da yin auren suka je gidan kaso gurin Alhaji Madu, wanda yake ta fama da ciwon ƙafa, wanda duk sharrin dodon tsafinsu ne. Gaba ɗaya ya shanye masa ƙafafun, sun dawo kamar na yaro ƙarami. Kullum a guri ɗaya a nan yake yin komai. Daga ƙarshe ma asibiti aka mayar da shi ana jinyarsa. Ko da ya gansu a tare matsayin mata da miji, sai kawai ya fashe da kuka. Yana kamo hannun Bilal yana haɗewa da nata. Ya kasa magana yana ta kuka. Sosai Farida ta yi ƙoƙarin mantar da shi komai. Ta zauna da shi kamar yaya da ƙanwa, haka mata da miji, kuma abokin shawara, wanda a dole ya ba da kai bori ya hau. Shi kansa idan an ce masa zai iya son Farida, tsaf zai ƙaryata. Sosai shakuwa da soyayya take shiga tsakaninsu, yadda suke gudanar da rayuwar ba za ka taɓa cewa mata da miji ba ne. Kullum suna tare da yake kwas ɗaya suke karantawa, tare za su je, tare za su dawo. Ranar da babu sukul za su yi wanka su tafi zaga gari. Idan da a ce akwai abin da ya zarce ƙauna a tarayya, to tabbas da an same shi a tsakanin Abida da Abbati. Da sauri ya turo ƙofar ya shiga yana dariya, ta biyo bayansa tana faɗin dan Allah ya tsaya. Ya faɗa kan gadon yana riƙe cikinsa tsabar dariya. Ta ce, "Wallahi ba fa abun dariya ba ne, I am serious about it." Ya ɗan tsagaita da dariyar, ya ce, "Har yanzu yarinya ce ke fa, ki bari ki ƙara girma sai na nuna miki." Ta ce, "Idan kana cewa yarinyar nan fa dariya kake bani, idan da za a tsaya a yi lissafi na tsanaki tsaf zan girme ka. Ko ba girma ba?" "Eh, ai na ga alama, shi yasa kike yin tambaya irin na manya ko?" Ta ce, "Ka san me nake tunani, Abbati?" Ya kalle ta da kyau, yana tsere da dariyar ganin ta yi seriously. Ta ce, "Rayuwata nake tunani idan babu kai. A duk lokacin da na kwatanta haka sai na ji ba zan iya jurewa ba. Abbati, ba iya son ka kawai nake yi ba, ka riga da ka zama zuciyata gaba ɗaya. Ina roƙon Allah ya sa tare za mu mutu, domin ba zan iya jure rashinka ba." Ta ƙarasa a hankali, tana kwantawa a jikinsa. Ta sake jin ko shakka babu Abbati shine rayuwarta. Ya sake matse ta a jikinsa. Ya ce, "Abida, ko ban faɗa ba, kin san ke ɗin ta daban ce a cikin mata. Duk namijin da zai samu irin wannan soyayyar da kulawar da mutuntawar, ba na jin ko shi mai asali ne zai manta, bare ni da bani da kowa. Ban san waye ni ba, ban da ko." Da sauri ta rufe masa baki tana kuka. Ta ce, "Ashe ni ban maye maka komai ba? Ashe ban isa na mantar da kai abun nan daga zuciyarka ba?" Da ƙarfi ya sake rungume ta, yana haɗe bakinsu, shi ma yana hawaye. Ya san tana ƙoƙari, amma ba zai taɓa mancewa ba. Tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A daidai nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Tazara. Ina fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku, ya kuma ilmantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe da ku a wani sabon littafin na gaba. Ku danna subscribe, ku kuma yi sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.